Muna gidan bakanike ya zo ce ai tun 11 na jiya ke kiransa, bai kiransa, muka tun lokacin kashe shi. Ba su gaya mai ba sai 10 sauran daidai. A lokacin suka nemo wani malamin ƙarya daga nesa ya zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai sai ya ɗanɗana azabar mutuwa. Amma wannan mutuwar ta Alhaji Nafi'u akwai abin ta'ajibi a cikinta, cike da tsoratarwa. Allah ka sa dai mu wanye lafiya da wannan duniyar. Kafin mu shiga kundin labarin, muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Game da rasuwar Alhaji Nafi'u, bincike ya nuna cewa ya gamu da ajalinsa ne a jihar Kano, ƙaramar hukumar Tarauni, cikin unguwa uku. Kuma abokinsa da matar abokin nasu suka shirya komai da kansu, kuma ta amsa ta yi masa kisan gillar. Matar ta amsa da bakinta ita ce ta caccaka masa wuƙa a wuya da ƙahon zuciya da kuma gefen cikinsa har ya mutu. Bayan kisan gillar da aka yi masa a jihar Kano, yanzu haka gawarsa tana kan hanya zuwa Bauchi don yi masa sallar jana'iza. Yanzu haka gawar Alhaji Nafi'u Hafiz Gurundu tana kan hanya daga jihar Kano zuwa Bauchi, kamar yadda mahaifinsa ya shaida mana. Mahaifin nasa ya shaida mana cewa an yi wa ɗan nasa kisan gilla ne, ba rashin lafiya ce ta same shi ba, tunda a kwanaki dama ya yi rashin lafiyar har aka yi masa aiki, amma alhamdulillah ya samu sauƙi. Da farko dai waɗanda suka kashe shi sun yaudare ni da cewa ciwonsa ne ya tashi, amma Allah ya yi masa rasuwa. Sai suka tambaye ni yaushe za mu yi masa sallar jana'iza, sai na ce masu ƙarfe 10 insha Allahu. Bayan mun isa Kano da ƙarfe 7 na safe, ban fahimci akwai wani abu ba sai da muka sake kallon gawar, sai muka ga jini na ta zuba ta ƙasan makara. A nan na buƙaci da a buɗe gawarsa na gani, ina buɗewa sai na ga ko ta ina wuyansa an caccaka masa wuƙa. Shine muka tafi wajen 'yan sanda, suka zo suka ɗauki hotuna da jawabai, kuma sun kama waɗanda ake zargi da sa hannunsa a cikin kisan na Alhaji Nafi'u. Yanzu haka muna kan hanya tare da gawarsa zuwa Bauchi. Za a yi sallarsa a gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi da misalin ƙarfe 4 na yamma insha Allahu. Sai jawabin mahaifin nasa ku saurara, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.
Guda ga mahaifinsa Alhaji Hafiz Gorondo. Baba, barka da wannan lokaci. Al'umma za su so su ji shin da wa muke tare, kuma a taƙaice menene ya faru da shi wannan ɗanaka?
Assalamu alaikum. Suna Hafiz Salihu Gorondo. Nafi'u da ɗana ne. Ya tafi hidimominsa Kano shekarar shekaru. Akwai mutanen da Allah haɗa shi da su suna zaune, duk hidimomin su komai da komai shine a kai. To har sukan zo nan gurin mu mu zumunta, su kawo 'ya'yan su yi hutu sauransu, an zauna dai kamar an zama yan uwa. Amma yau da gobe kuma abun mamaki, jiya haka kawai sai muka ji kira daga Kano ƙarfe 10 saura na dare. Mai gidan nasa ya kira mu ce ai ciwon Nafi'u a sai na ajali ne, Nafi'u ya rasu. Sai na yi mamaki saboda ni lokacin da ka Nafi'u aiki na je washe gari, na kwana 2 a Kano, na ga jikinsa kalau kalau. Bayan dawowa da kwana 2 mahaifiyarsa ta je ta yi kwana 11, ita ma ta zauna a gurin har ya fara fita harkokinsa. Shi ke jiya sun za su je wuri kai su dawo da su saboda lafiya ta samu. Su kuma ko wani abu tsakanin su idan yake ɓoye, sun jima suna ɓoye abun. To dalilin ɓoye abun sai suka amfani da daman da lokacin da aka sanan tiyatan sai suka kashe shi. Da suka kira kuma ba su ce mana an kashe shi ba, suka ce mana ciwonsa a sai shi ne ajalinsa. Muka yi koke-kokenmu, ƙarfe 12 muka bar Bauchi muka tafi Kano. Ƙarfe 3 muka isa Kano. Muka je gidan bawan Allah, suna baccin su da matansa, sun ajiye wani kanin su yana jiran gawa wani falo. Muka shiga muka zazzauna, na kira na kira mai gidan nasa, bai ɗauka ba. Sai can ban wasu mintoci sai fito, ya sami ina kuka, sai kama kuka. Can sai ga mahaifiyar ta gani ina kuka, sai ta kama kuka. To ni tun da gida yadda aka ce Nafi'u wai ya mutu akan wannan operation basu ya ban mamaki. Sau ni ma ta wannan operation basu na san dai ana samun kuskure, wanda aka sama ba irin nawa ba ne, nasu na zamani ne. To da hankali zuciya ba ta kwanta cewa lalle Nafi'u wai mutuwa akan wannan dalilin aikin ba ne ba. Kuma da ya faru tun daga nan gida ina addu'a har muka isa Kano, har asuba ina addu'a. Nace ina ko wani da ke da munafunci ko da hannu cikin matsalar lafiya, Allah ka tona masa asiri. Muka yi sallah asuba, muna jiran 7:30 ya ɗauki gawansa a kai wani masallacin da za a sallace shi. A sai a lokacin da suka kashe shi tun Ran Talata, a ran Laraba da safe ƙarfe kamin sha sauran 11 sauran suka kashe shi. Abinda muka gane haka, makanikin motansa ya yi ta kiran tun 11 saura ya ɗauki motansa da gurin gyara, bai ɗauki wansa ba. Sai yau da safin muna gidan makanikin ya zo ce ai tun 11 na je ke kiransa bai ɗauki wansa, muka tun lokacin kashe shi. Ba su gaya mai ba sai 10 sauran daidai. A lokacin suka nemo wani malamin ƙarya daga nesa ya zo wanke, aka wanke jini, aka ciccire makayan jikinsa da yake da jini, aka nemo likafa aka lulluɓe shi, aka kawo shi falo, aka nemo abin ajiye gawa, karanga kuma makara, aka ajiye shi. Muka zo muka sami shi a lulluɓe shi. To yadda shi ya gaya mutuwan sai ya zargi akwai wani abu da shi mai gidan nasan da kiran da ina ban Bauchi, yadda ya faɗa min mutuwan sai na ji yadda na ji labarin yana kama ko wani abu. To da muka je Kano ma da ya fito ya gani na kuka na kukan da muka yi wani magana, yadda ya furta magana shi na gane kamar akwai matsala fa. Matan ma ta yi wani magana shi gane kamar so. Sannan ita matan da ake zargin ta kashe shin, mahaifiyarta ta zo bayan mun sallah asuba. Ita in kalaman ta yi ta min kalamai guda uku, amma kalamun su ma na ji akwai zargi a kansa. To ina tunani dai a sai yaran na je da su din yan uwansa su sun fi tunani ma abin da ke ci. Suka zo gawa suka ce jiniya ta zuba a ƙasa, sai suka ce ai ba za a ɗauki gawa buɗe ta. Wallahi abin mamaki, ana buɗe gawa sai ga wuka a nan, an ciccika masa wuka da ƙarfe da nan da zuciyarsa da gefe da gefe, an sassa shi hannaye da kafa. Daga nan muka ce to ai tunda abu ya zo na an kisa ne, magana zana ta tashi. Sannan sai muka daga nan sai wani daga cikin mu sai kira wasu yan sanda, wasu ya zo na Government House, aka masa magana daga cikin kira kuma commissioner Kano, aka yi magana da shi, ya tura mu gurin DPO anguwan. Suka je DPO ya da kansa, aka yi bincike bincike, tambayoyi, aka yi matan bidiyo, ta faɗi har yadda ta ci cuka masa wukan, bata musanta ba, aka mata bidiyo. Shi ma mijin nata kuma in taimakon da bayar lokacin ta kashin ta masa waya, shine ya zo shine nemo malamin da ya lulluɓe shi, aka ce an masa wanka ba masa wanka ba, kar mu gane an cucuka masa wukan, mu ɗauka mu kashe binne shi a asiri ya. To shi ma an masa bidiyo gurin gudunmuwan da ibara.
Kamar ita wannan mata, me take cewa?
Ita wannan matan dai tana ce ya mutu, ya mutu, wannan ciwo sai ba na tashi ba ne, wannan ciwo ba na tashi ba ne, a sai ajali ne. Kamar take faɗa mun can sai muka samu a sai an ciccika masa ga. Sai kuma gashi da kanta tana zo tana cewa ita cika masa kan, tana ga yan sanda ga ta ga ta ga da ta ga da ta.
Ya su jami'an tsaro suka ce zuwa yanzu?
Jami'an tsaro daga nan da suka gama iya binciken su, sai aka tattara aka bar wasu guda biyu a gidan. Muka wuce police station da matan da mijinta da wannan malamin da wani kuma wanda shi dan Bauchi ne kuma abokin Nafi'u ne, wanda shi matan wajen cika masa wuka ta ji ciwo a hannunta ita ma. To shine ya da kemis ta je ya je ya daure mata ne, wanke daure mata. To shi lokacin da muka ta wajen san saje ban kan da suka ci laifi ne yau mai laifi ba zo da ɗan sanda ba a masa treatment. Amma na san shi da kitsin mai sauƙi ne tunda shi abokin Nafi'u ne.
A matsayin
Lokacin da kuma aka masa sutura, ya kamata kama sutura sai mun zo tukunna, amma sai lulluɓe rashin gaskiya sai kuma sutura mu kuma babu wanka ba ko aka ɗauko tsummo ka daddaure shi.
A matsayinka na uba, me kake fahimta na wannan abun da kake cewa suna ɓoɓɓoyewa ɗin? Menene abun da kake fahimta?
Abin na fahimta kamar dama akwai laifin da suke lullubewa, ya sun kashe shi amma ba su a sani akan kai mu ɗauki Nafi mu je binne shi kenan. Kaga sun ci lafiya kenan, ba san ma sun kashe Nafi ba, za a ce Nafi saboda operation ba su da aka masa shine ajalin sa kamar da suke faɗa.
Ka yi wani bincike kan wani abun da yake na saɓani tsakaninsu?
Eh, binciken ne tsakani dai akwai hidiman wasu 'yan kuɗi tsakanin su wanda Nafi yake bin shi wannan ban Allah. Nafin da bakin sa ya gaya min wani lokaci ga yawan kuɗin da ke bin sa, amma ya ce ba zai samu kuɗin ba sai watan 10.
Shi wanda ake ganin mai gidansa ke?
Eh, sai watan 10 yi bai a samu kuɗi ba, sai ya sake magana cewa za a samu kuɗi ƙarshen watan 11. Watan 11 ba a samu kuɗi ba. Da ba a samu kuɗi ba sai aka ce sai ƙarshen watan 12. Da ƙarshen watan 12 ya yi sai ya samu Nafi ce Nafi kuɗin nan ba samu, kamfanin mu ta samu matsala. Mai kamfanin ya aure da 'ya'ya mata guda biyu, sannan ya ji kansu an ba sarauta, ainihin sarauta. Kuɗin kamfanin a cikin kashi 100 ya kwashi kashi 40 ya yi amfani shi wajen wannan hidimomin na da je auren 'ya'yansa da hidimar sarauta. Kuma gashi ba tura wani sabon oda ba, gashi ba su da isasshen kaya. Kaga tunda babu isasshen kaya ba yi sauran oda ba, kaga kenan kuɗi ba zai samu ba.
Shi ɗan naka ya gaya maka adadin abin da yake bin wannan ba Allah?
Bai gaya min adadin kuɗin ba, amma ya ce dai kuɗin suna da yawa.
A matsayinka na uba, ya ka ɗauki wannan al'amari?
Eh, abu dai na ɗauke shi dai ba da sauƙi ba, saboda gaskiya har ga Allah ni dai Nafi'u da yaro na kirkiya mai mutunci. Ni yaron nan ba abin da min a duniya ba. Yaron nan a duniya wanda fi saura a duniya shine uwana, da wallahi daga uwana sai shi. So ka na ji bakin cikin sosan na fiye da wani bakin cikin wanda sun wani ban Allah a duniya.
Wani kira kake da shi ganin cewa hukumomi sun ɗauki mataki akan wani al'amari?
Eh, ina kira hukumomin tsaro kasi irin abubuwan da mutane da suke zargin su akan sauran kisa-kisa da suke wucewa, a zo a amfani da kuɗi a rashin gaskiya. Ina roƙon hukumomi dukkan na ɓangaren 'yan sanda da shiya da sauransu, duk abin za a ji tsoron Allah, san cewa fa za a mutu, ba nan za a zauna ba fa. Lalle lalle a yi gaskiya. In yin gaskiyan nan su ma fa an ji lafiyan ba daɗi za a ji ba. Yawwa, saboda haka akan wannan kes da sauran kisa da hannunsu, su ji tsoron Allah, su yi gaskiya.
Wani abin da zan so in ji, shin sun maka bayani a gidan wannan shi mai gidan nasa suka yi wannan aika aikan ko wani waje suka je?
A gidan ne, gidan ko ba cin ɗaki ma ba, a sama akwai wani guri da aka yi shi a sama na hutawa haka, kamar yar baranda haka, an sa tayil haka a gurin.
Hawa can ɗin?
Eh, mun samu hawa can ga inda suka wanke jini, amma ka san jini da kanki ba zai fita ban da ya riga ta guri. Sannan daga gurin tun da ka sako da shi ƙasa, inda ka samu a sashe maka aka sako da shi daga can har ƙasa, wani falon da aka wace gurin suke fakin motocinsu, duka ga digo-digon jini.
Muna roƙon Ubangiji ya bi muku kadin wannan al'amari.
Amin.
Allah ka sa dai mu wanye da wannan duniyar lafiya. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu domin jin yadda ta kaya. Muna roƙon ku da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta dai ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.